Assalamu alaikum masu kallo da sauraronmu. A yau muna tare da jaruma a masana'antar Kannywood, Aisha Humaira. Barka da zuwa dandalin Dokin Ƙarfe Podcast.
Barkan ka dai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ya hanya? Ya gwagwarmaya?
Hanya kuma sai ka ci wanda ya zo daga wani gari, a gari ɗaya fa muke.
A to ai hanya ko daga waccan unguwar ka zo nan, ai shi ma ya hanya za a ce.
A tambaye ka lafiya, lafiya lau, alhamdulillah.
So Aisha, masu kallo za su so su san takaitaccen tarihin rayuwarki.
Assalamu alaikum warahmatullah. Suna na Aisha Ahmad Idris, wanda mutane sukan kira da suna biyu, wasu su ce mun Aisha, wasu su ce Aisha Humaira, wasu kuma sukan hada gaba ɗaya. Wasu su ce Aisha, wasu su ce Humaira. Wasu kuma sukan hada gaba ki ɗaya su ce Aisha Humaira. So duk wanda ka kira ni daidai ne. Ni haifaffiyar garin Maiduguri ne na jihar Borno. Na girma garin Maiduguri, na yi makarantar primary da secondary school a garin Maiduguri.
Masha Allah. To Aisha, ya batun iyali da aure, ko babu, ko kuma ana niyya yi ne?
Iyali kuma? Haba dai Malam Elbash, kamar baka sani ba.
A to muka sani ko an aje wasu kafin a shigo harkar ne?
A'a, ba yi ba, sai dai niyya insha Allah rabbi.
A Aisha, yanzu za mu shiga cikakken shirin. Akwai tambayoyi da ya kamata a ce mun yi maki. Aisha, za mu yi maki tambaya ne akan abin da ya shafi tatin tatin.
To ina jin ka.
A lokacin da aka kafa tatin tatin, an ga jarumai, mawaƙa da 'yan fim da yawa a ciki, wanda kusan a lokacin ma babu ke. Kwatsam kuma sai aka waye gari duka babu su. Daga ke sai jagoran tafiyar, wato Dauda Kahutu Rarara. Wasu suna zargin cewar ke ce kike maƙarƙashiya aka kore su, kika ma mai komai, duk abin da kika ce shi ake yi. Menene gaskiyar wannan batu?
To ai gabaki ɗaya ban fuskanci ma tambayar taka ba ne zan ce a taƙaice, saboda ka ce da tun da aka gina da farko bana nan, daga baya ne na shiga. So da ni aka kafa ƙungiyar tatin tatin, ba daga baya na shiga ba. Sannan kuma duk wani wanda aka kafa ƙungiyar tatin tatin da shi, misali manyan daga cikin tatin tatin, ni dai a iya sani na har yanzu kowa yana cikin ƙungiyar, babu wanda ya fita daga cikinta. Duk wanda ka kalla a cikin suka ce mishi ne na gaya maka haka.
Duk suna ciki.
Kowa yana nan.
So amma me yasa ake ganin daga ke sai shi mawaƙin kuke harkokinku, babu sauran waɗanda aka ba su da su?
Ya danganta, ba mu kaɗai muke harkokinmu ba. Ƙungiyar tatin tatin ta daɗe ana activities da dama da kowa da kowa. Da lokacin siyasa ya zo sai aka ɗan samu bambance bambancen ra'ayi, tunda dama ƙungiya ce da kowa ke da 'yancin kansa. Kowa zai iya yin tafiyar da ya ga dama a siyasa da sauransu, babu wani takura. So an fara siyasa lokacin da ma an buɗe ƙungiyar, ina jin bata daɗe sosai ba aka fara siyasa. Da aka fara siyasa kowa sai ya tafi zuwa ga ra'ayinsa da yake so, a matsayin na kowa yana da wannan 'yancin. To daga wannan lokacin ne sai abubuwan ƙungiyar, waɗansu abubuwan sai suka ɗan dakata, ba a ci gaba da yin su sosai sosai ba. Amma ƙungiya tana nan, members ɗin ƙungiya kowa da kowa yana nan a cikin ƙungiya har yanzu. Wanda ko yanzu muke da buƙatar yin wani abu na ƙungiya, ina kyautata zaton za a iya sanar da kowa, kuma da dama daga ciki in har suna da lokaci za su iya halatta.
Ma'ana daidai 'yan tatin tatin wanda aka ba da su duk suna nan.
Wannan 'yan 13 suna nan, sannan kuma na ƙasan su kowa da kowa yana nan, a iya sani na kenan.
Akwai batu da ake ta magana a tsakaninki da shi a Dauda Kahutu Rarara, wanda ake ganin alaƙar ku ta wuce ma batun aiki, tun aka tsunduma fagen soyayya, har ma wasu ma suna cewa an fara batun yin aure. Menene gaskiyar wannan lamarin?
To in ji waye In ji waye kenan?
Haka ake faɗa.
No, ka san wani sa'in idan zama ya zama, kawai dai mun saba ne da shi sosai, mun shaƙu, akwai aminci da yadda tsakanina da shi, akwai kuma gaskiya da amana. Kawai dai wannan shaƙuwar ce a tsakanina da shi, mun zama dai kaman ko da shi shawarwarin mu muna iya shawara guda ɗaya. Akwai wani lokaci da a bayan ce ni da shi kamar yan biyu ne, so still yanzu ma zan iya maimaita, mukan yi abubuwa ne a tare ko da yaushe, shi yasa ake ganin haka.
To amma in ya ce zai da ke, zaki amsa?
To ai wannan ba tambaya ce da zaka zo nan kaman ba, kuma sannan me ma ya kawo wannan maganar nan? Me ya kawo wannan maganar?
To amma kwanaki akwai jita-jita da aka ringa yaɗawa. Ba mu san cewar ko gaskiya ne ba. Lokacin da aka yi ambaliyar ruwa a garin Maiduguri, an ga yadda shi mai gidan naki ya kwashe tawaga aka tafi a garin Maiduguri, inda aka kai tallafi, wanda wasu kai zargin a wannan zuwan da aka yi ya kai sadakin aurenki.
To alhamdulillah, ka ce dai zargi ne, kuma kamar yadda ka faɗa mun je garin Maiduguri, kamar yadda ka faɗa mun je mu jajanta musu ne.
Sannan kuma a cikin jajen sai aka samu aka ɗan gabatar da ɗan ƙaramin tallafi. So idan ma misali aure na mutum zai nema, sai ya ɗauki zuga an tafi wani hidiman daban, ka ce an ce ne. So kamar yadda aka ce an ce ɗin an ce ne, saboda ba zai yi ba in zai nemi aure na ba shi zai je ba, a iyayen shi zai tura ko kuma wasu daga cikin wakilan shi. So amma ya ɗebi zuga ne, wanda zugan nan abokan sana'a ne da sauransu, sai a wani lokacin zai je. A dai lokacin da muka je, tunda mun je muna da yawa, dole garinmu ne, iyayena suna can, dole za su je su kai ziyara. Ba shi kaɗai ba, mu da yawa, akalla an kai mutum takwas suka ce za su je su gaida iyayena. Na ce musu mu je. Muka je aka gaishe su, aka ɗan hira, aka tashi aka tafi. So wannan ya zama kusan dole.
Kenan
tunda muna da kyakkyawar alaƙa tsakanin da duk waɗanda muka tafi wannan tafiyar tare.
Ba batun kai sadakin kenan?
Ko da za a kai sadaki, ai ba irin wannan lokacin ba, ballantana babu ma wannan batun kwata-kwata.
Yanzu soyayya ma dai da mutane suke cewa akwai har an fara batun aure, duk propaganda ce kenan?
Zargi ne da propaganda.
Saboda yadda Yadda aka kun shaƙo sosai da juna.
Da an ce an ce. To ai shaƙuwar mu ba ta yau ba ce, ta daɗe. Ba tun yau aka fara ganin mu a tare ba, ko da yaushe mun daɗe muna abubuwa tare sosai. So zargi ne kawai, ka aje komai a gefe mu ci gaba da hirar mu.
Aisha, a kwanakin baya akwai wani bidiyo da ya ringa yawo a kafafen sadarwa na zamani, inda kika zargi wasu mata da yin ciko a mazaunansu. Shin lokacin da wannan abin ya faru, labari aka baki ko kuma kin ga wata wadda ta yi wannan abin?
Ba labari ba ne, kusan abu ne wanda ya zama ruwan dare. Wasu ma idan suka yi zaka gan shi kaman aka yi, saboda ya bayyana kanshi sosai. Sannan in kana shiga kasuwa, in ka shiga kasuwa zaka ga sunan abubuwan ana sayar da su a bayyane suke a fili. So na san da dama nasu yana nunawa ne. Wajen nuna nan da yake da gobe zaka gane yanayin abu da yake looking natural da kuma artificial. So a irin haka ne, ba ni kaɗai ba, mata da yawa sun san ana wannan abin, sai dai kawai a dai bar maganan kawai. Amma da yawa daga cikin mata mun san ana yi, masu yi ma sun san ana yi, ba wanda ne wa sharri.
A wasu lokutan akan yawan ganin ki kina kai tallafi gidan marayu da gidajen yari. Shin me ya ja hankalinki kika ga cewa ya kamata ki irin wannan abin alkhairin?
So ina ga ba ni kaɗai ba ce, kusan a cikin al'umma mutanen da dama idan suka samu dama za su iya kai tallafi gidan marayu ko gidan prison ko kuma wuraren da ake buƙatan taimako idan har suna da dama. So ba ni kaɗai ba ne, na san akwai masu yin sha'awan sosai. So ni ina ganin idan Allah ya bani dama ko ya take, sai in amfani da wannan dama in ga a lokacin me ya kamata in na taimako sai in taimaka. Kawai da ina sha'awar yin haka ne domin ina son samu lada.
So amma me yasa irin zaki ga wani lokacin in an yi posting ɗin abin, zaki ga mutane suna cewa irin ai wannan abin riya ce, kaza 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 kaza, suna zage-zage. Shin in kin bi kina bibiyar wannan abun da mutane suke faɗa, musamman yanayin irin wannan lokacin da aka tsinci matsalolin tattalin arziki?
To, daga abin ba shi da alaƙa da tattalin arziki, saboda ba wani abu aka yi na almubazzaranci ba, abin alkhairi aka yi ko kuma dan a taimaki wasu. So idan mutane sun ce kamar yaɗawa da ake laifi ne, ni so da yawa ma idan ne gaskiya bana cewa yaɗa. Wani ma bana sanin sanda ake yaɗa, sannan kuma idan an yaɗa ɗin ba laifi ba ne, ba haramun ba ne. Amma mafi alkhairi shine kar ka bayyana. Idan kuma ka bayyana ba laifi ba ne. A irin wannan bayyana wanda nake kwanan nan, akwai wani bawan Allah wanda ya kira ni a waya, ina bana nan na yi tafiya, yake tambaya na game da gidan prison, ya tsare-tsaren su yake, suna da ƙungiya, suna son su je, suna son su ceci wasu daga ciki, ya abin yake, na mishi bayani. So kaga wannan gani yayi, da ya ga maybe an yi shine shi ma sai ya sha'awa sai to wani sa'in irin bayyana wannan abin yana taimakawa ya ba mu wasu sha'awan su ga cewa ah to su ma suna da dama ashe za su iya yi, sai su je su yi, shine kawai. Amma ni da an yaɗa da ba yaɗa ba ni duk ɗaya ne a wajena.
A zaɓen da ya gabata an ga lokacin da kika je za ki jefa ƙuri'a, wasu suka zo suka so su ci zarafinki. Ya kika ji a wannan lokacin?
Wallahi ban ji komai ba, saboda yanayin da muke ciki da yanayin yadda muke siyasan mu a wasu ɓangarori na cikin wannan ƙasa, musamman a wasu jihohinmu na arewa. Na san akwai wannan abubuwan yadda kake ganin in kana wani abu a social media abin da ya shafi siyasa za a fito ana zagin ka, to ka san tana iya yiwuwa in ka haɗu da mutanen a zahiri za su iya maka ma fiye da haka. So amma alhamdulillah yunkurin da suka yi Allah bai ba su nasara ba, Allah ya kare ni. So ban ji komai ba. Kusan Kansa suka yi wa abin da na ji.
Baki ji komai? Baki ji komai a wannan lokacin ba?
Ba abin da na ji.
Tun da daman ƴar
Saboda an so a hana ni, da aka hana ni ban hannu ba, na je kuma na dawo na yi achieving ɗin abin da nake son yi, shine zaɓe. An hana ni in yi, na yi gardama, na je na dawo kuma na yi zaɓen a lokacin. To abin da zai min zafi shine a lokacin in kasa yi shine zan iya damuwa, amma tunda Allah ya taimake ni na yi, to shikenan, ni ban ji komai ba. Abin da suka yi ma na yafe musu, duk wanda suka mana abu wallahi na yafe musu.
Kin yafe musu?
Wallahi ba.
Kwanan nan ma mun ga lokacin da kika je Saudiya, kika ce duk wanda ya maki laifi Kin yafe masa. Shi ma wanda kika yi wa ya yafe maki. Haka kika faɗa ko?
To, na ce dai na yafe ma kowa da kowa. So in ni ma akwai wanda na mishi, zan iya neman yafiyan shi, ai ba wani abu ba ne.
Masha Allah, haka ake son dama mutum ya kasance
mai yafiya. Fatan mu shine Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Aisha, wani abu ne yake yawan saki farin ciki ko kuma yake saki baƙin ciki? Abin da yake ɓata maki rai haka.
Ni gaskiya kamun ka iya gane abin da yake ɓata min rai za a daɗe. Kuma ba zan faɗa ba. Ka yi haƙuri, saboda in na faɗa maka abin da yake iya ɓata min rai, wasu za su iya amfani da wannan daman su ga sun min wannan abin don ya ɓata min rai. So bana buƙata. Ba sai an sani ba.
Amma kuma ya kamata a ce kin faɗa wa mutane domin mutane su sani, gudun kar su je su ɓata maki rai ba su sani ba.
Idan mutum ya abu cikin rashin sani, a koda yaushe zaka mishi uzuri. So idan ya kasance kaddara a ce kama wani abu da ya bata min rai, immediately zan iya nuna maka, wani wannan abin da kamun ba na so, kar ka sake. So in ka sake, in na nuna bacin rai na, ka kai ka nema. So a tashin farko in kamun zan maka uzuri. So ni dai yanzu a nan ba zan bayyana maka abin da yake bata min rai ba, saboda kar a yi amfani da wannan dama ringa bata min rai. Ka fahimta?
To amma farin ciki fa, me ke irin saka ki farin ciki? Ringa jin ki cikin nishaɗi.
Abubuwan da suke saka ni farin ciki da yawa. Alhamdulillah dai babban farin cikin mu ta shine an haife shi a cikin musulunci, ya tashi a cikin musulunci. Sannan kuma in ga yau ina da wani abu da zan iya taimakon wani da shi. In ga yan uwana, iyaye na, abokan arziki cikin kwanciyar hankali da farin ciki, dole zan ji farin ciki. So abubuwa da yawa suna sani farin ciki gaskiya.
Abubuwa Amma dai ya kamata a ce kin dan faɗa domin mutane su san abin da ke sa
ire-iren su. In ga na kyautata ma wani yana sani farin ciki. Ina yi ne dan ina jin abin a cikin raina, so duk sanda na taimaki wani ina jin daɗi a raina.
Kwanan nan mun ga yadda kika raba ruwa a unguwanni a jihar Kano lokacin da aka yi sabon matsalar wutar NEPA. Mutane da dama sun fito suna jinjina maki, suna yi maki addu'ar fatan alkhairi, wasu suna cewa Allah baki miji nagari da sauransu.
Haka.
So shin me ya ja hankalin ki ga cewar ya kamata ki raba ruwa, wanda ba shi ne karan farko da kika yi wannan ba? Duk lokacin da aka shiga matsalar ruwa za ki fito ki raba. Me yake jan hankalinki? Shin yanda kike yi a Kano kina yi a wasu jihohin ma?
Gaskiya ban cika yi a wasu jihohi ba. Na fi a Kano nake yi. Zan ma iya cewa a Kano kawai na taɓa yi, ban taɓa yi a wata jiha ba. Sannan kuma ba sau da yawa ne ba, wannan karin shine na biyu. Na yi na farko lokacin ana tsananin buƙatar ruwa, damuna ya ja baya sosai, sai na gwada yin tallafin ruwa. So yanzu kuma wannan karan wasu daga cikin waɗanda suka ga na yi wancan karan sai suka ce ga matsalan da ake ciki, bana na ma na yi tafiya lokacin. Suka ce ga matsalan da ake ciki, ba wuta, ana fama da matsalar rashin ruwa. Inda za a taimaki mutane da ruwa da za su so. Sai na ce to ba matsala ai, shine aka yi.
Masha Allah. Aisha, menene babban burinki a rayuwa?
In gama da duniya lafiya.
Sai kuma me?
Sai kuma me? Babban buri ai ba shi da ba wani abu da ya wuce mutum ya gama da duniya lafiya. Shine babban buri na. Ba ni da wani buri da ya wuce haka a ko'ina.
Shi kaɗai ne zaki iya cewa?
Shine babban buri na. Shine, ba shi kaɗai ba ne, burika na suna da yawa. Kowane ɗan adam yana da buri, kuma da burin nan muke mutuwa. Dole kamun kana son wani abu, kamun kai wani abu, kana son wani abu, so amma ba za ka iya gama su duka ba. Babban buri na kuma da yaushe ne in gama da duniya lafiya.
Wace shawara zaki bai wa matasa, musamman ma mata masu son shiga harkar fim ko siyasa?
To abu ne na ra'ayi, ni ma da nake da ra'ayin shiga na shiga. So karkari kawai kina da sha'awar shiga fim, abu na farko ki nema amincewar iyayenki, sannan kuma ki kasance duk inda zaki shiga zaki kare haƙƙin addininki, mutuncinki da mutuncin iyayenki. So in dai zaki iya wannan, ki mai da hankalinki akan sana'arki, zaki achieving da abin da kike so. So in kina da ra'ayi, you are welcome, ki zo ki shiga.
So ya batun aure?
Ina da niyya insha Allah rabbi.
Yanzu akwai wani a ƙasa ko babu?
Ba za a rasa ba.
Amma can ne wancan da ake faɗa ya kamata mutane su sani domin su yi fatan alkhairi. Mutane da dama suna cewa an kai sadaki. Abin nan ya
Mun fa wuce wannan magana, ka tambaye ni ɗazu na ce maka ƙarya ne. To ƙarya ne, ba a kai ba wallahi.
Duk da mun wuce.
To wallahi ba a kai ba, ƙarya ne.
Amma dai soyayya akwai ta ko babu?
Ban sani ba. Tunda ɗazu na baka amsa, ɗazu baka tambaye ni ba, yanzu ka da tambayan bayan ni ba za ka saka magana a baki na.
Ya kamata a ce
Babu wancan magana, ai ce maka ne gaba ɗaya babu magana, babu makamanciyar ta, so ka ajiye wannan magana a gefe kai wata. Babu.
So masha Allah. Hajiya Aisha, kwanan nan akwai matasa da suka fito suna maganar kafa jam'iyyar matasa, wanda suke ganin hakan shine zai ceci ƙasar nan. Domin kusan shekara da shekaru cin hanci da rashawa ya ɗaiɗaita ƙasar.
Shin kina goyon bayan wannan tafiya?
Ban sani ba gaskiya. Ban san ko ina goyon baya ko bana goyon baya ba. Saboda lokacin siyasa da ina ganin har yanzu da ɗan saura kaɗan. In suka ci gaba da yaɗa manufansu zuwa lokacin, idan Allah ya kai mu sai mu gani shin manufofin nasu su ne abin zaɓi a lokacin ko kuma akasin haka. So ni ban sani ba gaskiya. Suna tallata abinsu, su ci gaba da yin ra'ayinsu ne, babu wanda ya isa ya hana su. So ban da abin cewa akai gaskiya.
Yanzu idan gwamnati ta kira ki ta ce ki zo ki bata gudunmuwa, ga ɗan wani mukami ki riƙe da za a taimaki al'umma, za ki?
Ba zan yi ba, ba zan iya ba.
Me yasa?
Ni ba na son a bani shugabanci akan komai.
Ba za ki iya ba ne?
Ba zan iya ba.
Saboda me?
Ba na ra'ayi, dole ne. So gaskiya bani da ra'ayin a bani wani mukami da zan rinka tafiyar da wasu hidimomi na al'umma. Gaskiya ni bani da wannan ra'ayin kwata-kwata.
Ya batun harkar fim? Shin an aje ko kuma har yanzu ana ci gaba da yi?
Ina taɓa, ina yin fim dole dama can ni ba ko da yaushe nake yi akai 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 ba. Saboda ina da ɗan abubuwa da dama da nake a baya, amma dai ina yin fim ko da yaushe in ya taso, in lokacin ina da daman da zan yi, ban da wani uzuri, ina yi.
A ƙarshe, wace shawara zaki bai wa matasa, musamman masu cin zarafi a kafofin sadarwa na zamani?
To, zan iya ba su shawara dai akan cewar su ji tsoron Allah, saboda idan mutum yana ganin kamar ya ci zarafin wani a social media, yana ganin iyakacin ta kenan, to wallahi dole wata rana za mu je mu da Ubangijinmu kuma Allah zai mana hisabi akan wannan. So da yawa zaka ga matasa din a social media kamar maybe su ga ana maganan wani ko ana zagin wani, wani ba zai tambayi ba ba, kawai shi ma zai zo ya dora nashi akai. Ko kuma kawai wani ya posting, kawai sai wani ya shiga comment din shi ya ci masa mutunci iya san ran shi, ba shi fa da wani hujja. Ko kuma mace ta saka abu, a je a ci zarafinta, a gaya mata magana mai muni, wanda in ma gaskiya kake son gaya mata, ba irin wannan ya kamata ka gaya mata ba. So ina ba su shawara da su ji tsoron Allah, su sani wannan abin da suke yi ba za su so a yi ma ƙannensu ko 'ya'yansu ko kuma makusantansu ba. So ya kamata mu rinka kiyaye haƙoƙin al'umma. In ka ga mutum ya abu ba daidai ba, tsakaninka da shi ka mishi addu'a da fatan shirya. In ka san shi kuma in person, za ka yi ɗaukan waya ka kira shi, wani abu da kake kaza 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 ne. In Allah ya taimake ka sai ka ga mutum ya gyara. So kawai mu ji tsoron Allah duka, mu kiyaye.
To, masha Allah. A Hajiya Aisha, mun gode da kika amsa wannan gayyata tamu.
Tambayoyin sun ishe ka?
Ai sun isa.
To shikenan, Alhamdulillah.
Sun isa. Sayyida Aisha.
Na amsa maka duka.